Wani lokacin zaka ga kasuwa ta ɗauki inducement liquidity, kuma kana da high probability na cewar tabbas ba price zai iya reversing idan ya yi mitigating wani point of interest ɗin, amma kuma babu wani point of interest a cikin wannan trading range ɗin naka, like babu wani valid order flow ko kuma wani valid order block da zaka jira kasuwa ta zo ta yi mitigating ɗinsa domin ka shiga wannan trade ɗin. To a kalar wannan scenario ɗin ne, ko dai ya kasance kana ji kana gani ka haƙura da wannan trade ɗin ka yi missing ɗinsa, ko kuma ya kasance ka yi forcing ɗin trade ɗin, duk da ya kasance babu wani valid point of interest da kasuwa za ta yi mitigating, amma kuma still ka yi forcing na trade ɗin, kuma sai ga price ya hitting ɗin stop loss ɗinka, kuma price ya tafi direct zuwa take profit ɗinka. To a wannan bidiyon insha Allah zan ba ku exact framework ɗin da za ka yi amfani da shi idan ka tsinci kanka irin scenario ɗin da babu wani point of interest da kasuwa ta mana providing wanda za mu jira kasuwa ta mitigating ɗin shi. To zan baka exact framework ɗin da za ka yi amfani da shi still ka shiga wannan trade ɗin, kuma ba tare da kasuwa tana yawan hitting stop loss ɗinka sannan kuma a je direct zuwa take profit ɗinka ba. Yawancin traders a irin wannan scenario ɗin suna matuƙar rikicewa, ba wai iya kai kaɗai ba. Domin idan ka duba nan, an samu a kasuwa ta ɗauki inducement, sannan an samu valid break of structure. So wannan shine next inducement ɗin da kasuwa za ta ɗauka. Sai dai kuma amma a daidai nan wajen idan ku duba, babu wani clear point of interest za mu jira kasuwa ta mitigating ɗin shi, domin an riga da an yi mitigating na wannan order block ɗin, su kuma dukkan da suka zo cikin shi gabaki ɗaya inside bar ne. Saboda haka babu wani clear rule ɗin da za ka yi amfani da shi. Abin da kawai za ka yi amfani da shi a nan wajen, sai dai ka jira idan kasuwa sweep ɗin inducement ɗin nan ta, za mu iya shiga. Amma idan kasuwa breaking ta, kun ga according to the rule of SMC dole sai mun jira mitigation na point of interest. Kuma a nan wajen za ka samu kasuwar ba wai breaking ta ba, ba sweeping ta ba, breaking ta. So a wannan wajejen ta yaya ne za ka yi approaching kalar wannan entry ɗin, sannan kuma menene abin da za ka yi domin ka shiga kalar wannan trade ɗin ba tare da ka yi breaking rules ba, sannan kuma ka samu clear system? Kuma idan ku duba yanzu a wannan example, idan ku duba yanzu a daidai nan wajejen ma, kasuwa ta ɗauki inducement, muna da valid break of structure. Kuma manta ba na faɗa muku, according to the SMC muna choosing point of interest ne kaɗai a iya cikin previous trading range. Kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajejen kuma babu wani valid point of interest, domin a ka'ida ma bamu da order flow, domin wannan shine order flow ɗin mu gabaki ɗayansa a daidai wajen. So a nan wajejen kun ga sai dai mu yi amfani da order block kenan. Kun ga wannan order block ɗin an riga da an yi mitigating, and wannan order block ɗin ma an riga da an yi mitigating. Sannan wannan jan candle ɗin da kuke gani dogon nan, gashi nan, shine order block ɗin mu, shi ma an riga da an yi mitigating ɗinsa. Sannan idan muka ce za mu yi amfani da internal order flow ma a daidai nan wajejen, za ku ga cewa an riga da an yi mitigating ɗinta. A the next thing abu da ya rage mana shine wannan order block ɗin. Za ku duba yayi sweeping ɗin previous candle low, wanda kuma shine ya causing na break of structure, and still shi ma kuma an riga da an yi mitigating ɗin shi. So kuma amma me yanzu a daidai nan wajejen idan kasuwa ta yi mana sweeping ɗin inducement, za mu iya shiga trade. Kun ga me? Idan kuma wannan inducement ɗin yayi fail, kun ga me? Dole sai dai mu jira mitigation na point of interest. Kun ga me? Wannan inducement ɗin namu yayi fail. Sai dai kuma amma anan babu wani clear point of interest ɗin da za mu yi amfani da shi domin mu shiga wannan trade ɗin, kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajejen. Sai kuma still kai missing na wannan trade ɗin, kuma kaga at the end kasuwa ta yi hitting na take profit ɗinka. Na san wannan abin ba ƙaramin ɓata ma rai ba, domin abin da ciwo ka gama tattalawa, ka gama analyzing ɗin kasuwa, ka haɗa dukkanin wani confluence ɗinka, amma kuma sai ka ga the last thing ya hana ka shiga trade, ko kuma ya sa ka yi forcing ɗin trade, ka yi breaking ɗin rule ɗinka. Amma idan har daga yanzu kai mastering ɗin wannan framework ɗin, to hakan zai taimaka maka wajen improving ɗin entry probability ɗinka, sannan kuma hakan zai ƙara haska ma wannan kasuwar. Saboda haka mu cikin wannan bidiyon in nuna muku yadda za ka yi applying wannan framework ɗin. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, kada ku manta da ku yi liking ɗin wannan bidiyon, sannan kuma ku yi comment da "True SMC". Hakan yana da muhimmanci, domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku videos masu amfani irin wannan. Sannan please ku yi liking ɗin wannan bidiyon. So a duk lokacin da ka tsinci kanka irin wannan scenario ɗin da ya kasance kasuwa ta ɗauki inducement, sannan kuma ka duba duka cikin trading range ɗin naka babu wani valid point of interest, gabaki ɗayansa an riga da an yi mitigating ɗin su, to kai following ɗin wannan simple framework ɗin, zai guiding ɗinka sosai da sosai. Idan ya kasance babu wani POI a current trading range ɗinka, waɗannan su ne steps ɗin da za ka yi following. Abu na farko da za ka fara idan ya kasance a cikin wannan trading range ɗin naka, active current time frame ɗin nan, babu wani point of interest da kasuwa za ta yi mitigating, ka duba babu wani order flow, babu wani order block, babu wani komai da za ka yi amfani da shi. Mataki na farko da za ka fara ɗauka shine ka duba a cikin wannan trading range ɗin naka, daga farkon wannan trading range ɗin naka zuwa ƙarshen sa, ka duba kai marking ɗin gabaki ɗaya fair value gap ɗin da suke cikin wannan trading range ɗin. Idan kai marking ɗin gabaki ɗaya fair value gap ɗin da suke ciki, zai iya kasancewa ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne, ka duba ka gani guda nawa ne fair value gap ɗin. So sai kai marking ɗin gabaki ɗaya fair value gap ɗin nan. Bayan ka yi marking ɗin gabaki ɗaya fair value gap ɗin nan, sai ka ɗauki extreme one. Extreme one shine wanda ya zuwa ƙarshe. Misali yanzu a daidai nan wajejen a ce muna da wani fair value gap maybe a daidai nan wajejen haka, sannan a daidai nan gurin ma muna da wani fair value gap ɗin haka. So idan muka sami fair value gap guda biyu, duk da ya kasance babu wani order block, to za mu yi amfani da fair value gap a wannan situation ɗin, amma kuma extreme one za ka yi amfani da shi. Saboda haka yanzu a nan wajejen za mu jira kasuwa ta yi mana mitigating na wannan fair value gap ɗin kamar haka. For example, Mu jira kasuwa ta yi mana mitigating ɗin wannan fair value gap ɗin, as you can see. Sannan kuma idan har muka sami entry opportunity, za mu iya shiga wannan trade ɗin directly. So bayan kuma idan ka duba kuma ya kasance a scenario ɗin kuma ya kasance babu valid order flow, babu valid order block, kuma still babu wani active fair value gap wanda za ka iya amfani da shi, so sai ka je zuwa mataki na gaba. Mataki na gaba kuma sai ka duba ka gani shin da akwai inside bar order block. Mun san mun faɗa muku duk wani valid pullback ɗin da aka samu, in dai har inside bar ne, to ba valid bane ba, za mu yi considering ɗin shi as invalid order block, ba valid pullback ba. Kuma idan har ba mu samu valid pullback ba, babu maganar valid order block ko kuma valid order flow. To amma idan har ya kasance a scenario ɗin babu wani valid point of interest da zaka yi amfani da shi, sannan babu fair value gap, so mataki na gaba da zaka ɗauka shine ka yi amfani da inside bar order block. Inside bar order block da take cikin wannan current time frame ɗin da kake amfani da shi. Yanzu misali, wannan shine time frame ɗin da muke amfani da shi, sannan kuma a lokacin da kake yin trading sai ka duba babu valid order flow, babu wani valid point of interest ɗin da SMC aka ce ka dinga yin amfani da shi. So za ka duba fair value gap. Idan har babu fair value gap, sai ka duba ka gani shin akwai wani inside bar order block. Inside bar kamar wannan, idan ka duba yanzu wannan inside bar ne, gashi nan daga daidai nan wajejen. So wannan candle ɗin, amma me, an samu wani valid pullback ɗin a cikin wannan inside bar ɗin. So wannan valid pullback ɗin, idan har muka samu wani valid order block a ciki, za mu duba mu ga guda nawa ne. Shi ma kai amfani da extreme one. Kai amfani da extreme one, za mu jira kasuwa ta zo ta mana mitigating ɗin shi. Bayan an samu wannan mitigation ɗin, sannan kuma mu shiga cikin trade ɗin mu directly kamar yadda kuke gani. So wannan shine mataki na gaba da za ka ɗauka, amma sai dai in ya kasance babu wani fair value gap a wannan trading range. So the next step kuma, idan abu na gaba da za ka yi shine idan ya kasance babu fair value gap a wannan trading range yanzu haka, sannan babu wani inside bar order block, so mataki na gaba da za ka duba shine sai ka duba unmitigated wick. Kun gane unmitigated wick? Amma fa dole sai ya kasance ba fair value gap, sannan kuma babu wani inside bar order block. Sai ka duba unmitigated wick. Menene unmitigated wick? Unmitigated wick shine wick ɗin da ya kasance ba a mitigating ɗin shi ba. Idan kuka duba yanzu wannan wick ɗin da na example, idan kuka duba babu wani candle da ya zo ya taɓa shi. Inda misali a ce wannan candle ɗin yayi haka, to da wannan wick ɗin an riga da an yi mitigating ɗinsa, ba za mu yi amfani da shi ba. Amma menene, ba a zo an yi mitigating na wannan wick ɗin ba. Saboda haka definitely za mu yi amfani da wannan unmitigated wick ɗin a cikin wannan current time frame ɗin da muke trading ɗin namu. A cikin wannan, misali idan 1 hour ne, a 1 hour ɗin nan time frame kasuwa ta bada break of structure, an riga da an yi breaking na inducement, sannan definitely we know that based on the yanayin pullback ɗin da kasuwan ta taho da shi, kasuwan za ta iya canzawa, amma kuma babu wani valid point of interest da za mu jira a yi mana mitigating. So a wannan situation ɗin za mu duba fair value gap. Idan har an samu absent na fair value gap, misali babu fair value gap, sannan kuma babu wani inside bar order block, next thing shine za mu duba unmitigated wick. Sai mu jira kasuwa ta zo ta yi mana mitigating wannan unmitigated wick ɗin, mu jira reaction, sannan kuma mu shiga wannan trade ɗin namu directly. So idan kuma ya kasance still babu fair value gap, babu inside bar order block, sannan babu unmitigated wick, abu na gaba da za ka yi, duka wannan scenarios ɗin yana faruwa domin I backtest it a lot and I knew that it is happening. So you have to understand this thing and master it at the back of your head, guys. At the back of your head, guys. So the next thing da za ka yi shine idan babu unmitigated wick, sai ka duba, sai ka moving into the lower time frame. Misali yanzu idan kana yin amfani da 1 hour time frame ne, yanzu misali this is 1 hour time frame. So abin da za ka yi yanzu shine sai ka yi moving into time frame ɗin da yake ƙasa da 1 hour. Misali, wani time frame ne daga 1 hour time frame? Wani time frame ne? Sai mu duba 30 minute time frame. Idan muka duba 30 minute time frame, sai mu duba mu gani shin da akwai order block. Order block kawai za mu duba, unmitigated order block ita kadai ce wacce za mu yi amfani da ita. Sai mu duba wannan unmitigated order block ɗin da take a 30 minute, sai mu yi marking ɗinta, sannan sai mu dawo zuwa 1 hour, mu jira kasuwa ta zo ta mitigating wannan level ɗin, sannan mu shiga. Idan kuma babu wani unmitigated order block a 30 minutes, sai mu duba zuwa 15 minute time frame. Idan muka duba 15 minute time frame, tun da daga 30 minutes sai 15 minute time frame ko, kawai two time frame zaka je, sai ka duba ka gani shin da akwai wani valid order block. Idan akwai, kai marking ɗin shi. Idan babu, shi kenan. Daga wannan kuma ba za mu ƙara zuwa kowane time frame neman wata order block ba daga iya wannan time frame ɗin guda biyu. Idan still ba a samu wannan point of interest ɗin ba, ka duba ka je zuwa lower a wannan lower time frames ɗin, ba a samu wannan ba, a samu wani valid POI ba, abu na gaba da za ka yi shine sai ka jira, sai mu yi amfani da optimal trade entry, wato ICT OTE. Ga waɗanda suka taɓa yin ICT, na san sun san optimal trade entry. So sai mu yi amfani da shi a daidai nan wajejen. Yadda za ka yi placing ɗin ICT OTE ɗinka shine za ka ɗauko Fibonacci retracement ɗinka, sai ka fara daga daidai major low ɗinka zuwa daidai highest point da kasuwan nan ta je. Misali, wannan shine highest point ɗin da kasuwan ta je, kuma zai mana aiki a matsayin break of structure ko. So a nan wajejen kuma ga inducement ɗinmu. So nan wajejen daidai daga tsakanin 0.786 da 0.618 shine wanda za ka yi Amfani da shi daidai nan wajejen shine zai kasance mana golden zone ɗinmu. Shine za mu jira kasuwa ta zo ta yi mana mitigating. Bayan kasuwa ta yi mitigating ɗin wannan golden zone ɗin, sannan kuma muka samu reaction a wajen, sai mu yi ƙoƙarin shiga trade ɗinmu. So bari in nuna muku. So wannan shine settings ɗin da nake yin amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, 0 sai 0.382, 0.168, sai 1, sai 0.5, sai 0.786. So za ka iya kwafa ka tsayar da bidiyon, sannan kamar yadda Fibonacci retracement ɗinka ya duba kamar haka. So insha Allah idan aka yi mastering ɗin wannan framework ɗin, there is no trade da zai ƙara wahalar da kai ka dinga jin shakka shiga wannan trade ɗin, domin already ka riga da ka san system ɗin da kake yin following is either this or this or this or this. Amma fa sai ka bi abin step by step. The first thing da zaka fara dubawa shine fair value gap. The first thing, fair value gap. The second thing is inside bar order block. The next thing, unmitigated wick. The next thing, lower time frame order block. And then the last one shine ICT OTE. Shi ICT OTE dama definitely akwai sa, amma dai shi kai tsaye ba za mu fara amfani da shi ba. We need to see if there is something else to look for. Shi wannan shine kamar last option, last hope. Kun gane? Shine wanda za mu yi amfani da shi. So guys, tun da yanzu kun fahimci framework ɗin, let's do it in a work. Kamar yadda kuke gani yanzu anan, bayan kasuwa ta ɗauki inducement, mun riga da mun samu valid break of structure. So bayan samun valid break of structure, a nan wajejen menene abin da nace ka fara duba? Abin da zaka fara duba shine fair value gap. Bayan ka duba a nan wajejen, idan kuka duba daga daidai wannan level ɗin, shine inda zamu duba. Kun gani, babu wani fair value gap ɗin da zamu yi amfani da shi. So kun ga fair value gap ya riga da yayi failing kenan. Bayan fair value gap, sai nace ka duba menene, sai kuma kai amfani da inside bar order block. In what inside bar order block? Let me show it to you guys. Kun gani, bayan fair value gap sai mu amfani da inside bar order block. Sai mu duba mu gani shin akwai inside bar order block a nan? Babu wani inside bar order block. So bayan inside bar order block, the next abu da zamu duba shine unmitigated wick. So akwai unmitigated wick a wannan trading range? Let's take a look, guys. So as you can see, muna da wannan unmitigated wick din, gashi nan ba a riga da an yi mitigating ɗinsa ba. Kuma abin da ya ƙara burge ni da shi ma, yayi attaching da a fair value gap kamar yadda kuke gani, gashi nan a daidai nan wajejen kamar haka. So kun gani, gashi nan, wannan shine unmitigated wick ɗin mu kamar yadda kuke gani. So yanzu a daidai nan wajejen abin da zamu jira shine kasuwa idan ta zo ta yi mana mitigating na wannan unmitigated wick ɗin kamar yadda kuke gani. So bari in gyara wannan measurement ɗin. So maybe za ku ga example ɗin bai yi making sense ba. So kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan a daidai nan wajejen. So samu ma kasuwar ta yi sweeping ɗin shi. Kun ga me, kasuwar ta yi sweeping ɗin shi ko, sannan kuma ta yi reaction. So wannan reaction ɗin da kasuwar nan ta yi, za mu iya neman trades ɗin mu kamar yadda kuke gani a daidai nan wajejen. Za mu iya saita limit order ɗin mu, sannan kuma stop loss ɗinka ya kasance somewhere around this place, yeah, because anything can happen. Ka saka stop loss ɗinka a sama muddin idan ya zuwa extreme ka samu kanka irin wannan situation ɗin, sannan kuma then keep playing the price. Idan ku duba, gashi nan ma me, market ɗin sai da ta bamu single candle order block kamar yadda kuke gani, gashi nan a daidai nan wajejen, wannan single candle order block ɗin, sannan an riga da an yi wannan ɗin. So idan kana so ka zama very very conservative, za ka yi cewa dole sai dai a single candle order block ɗin za ka yi executing na trade ɗinka kamar yadda kuke gani. Amma idan ka jira single candle order block, so za ka iya saita limit da stop loss ɗinka a daidai nan wajejen. Idan kuma ba za ka jira single candle order block ba, stop loss ɗinka ya kasance a daidai nan wajejen, sannan kuma a keep playing the price kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajejen. So the price take time and then finally price ya yi hitting take profit ɗin. So wannan shine yadda za ka yi approaching ɗin kalar wannan situation ɗin. So let's see the second example. So kun gani, a wannan example ɗin mun yi amfani da unmitigated wick ne, ko ba haka ba? So let's see wannan example ɗin. A wannan example ɗin kuma idan kuka duba, the next abu na farko da zamu fara dubawa shine ne, abu na farko shine fair value gap ko? Abu na farko shine fair value gap, fair value gap. So a nan wajen muna da wani valid fair value gap. Na san wasu ku za su ce eh, akwai valid fair value gap, gashi nan a this thing haka a nan wajejen. Sai dai kuma amma kun yi mistake a fair value gap, ban ce inside bar fair value gap ba. Idan ku duba kuma anan, candle ɗin da ya bada wannan fair value gap ɗin is an inside bar candle. Kun gane? Wannan candle ɗin da ya bada fair value gap ɗin, wannan candle ɗin is an inside bar candle, domin bai yi breaking ɗin previous candle low ba, domin inda ya breaking previous candle low da shine zai kasance 181. Saboda haka wannan fair value gap ɗin is not valid to trade. Bayan fair value gap, sai mu nemi inside bar order block. Anan muna da inside bar order block. Kada ku zama confused, wannan ba inside bar order block bane ba, candle ne mai zaman kanshi, domin inside bar order block sai yayi sweeping ɗin ko yayi breaking previous candle low. Saboda haka anan babu fair value gap, babu inside bar order block. What is the next thing? The next thing shine unmitigated wick. Unmitigated wick looking alike, akwai wannan, an riga da an yi mitigating ɗinsa, sannan I don't think we have any. Sai dai kuma wannan, kamar yadda kuke gani yanzu, ga wannan unmitigated wick ɗin nan, gashi nan a daidai nan wajejen kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan on MTG wick, gashi nan a daidai nan wajejen kamar haka. Kun ga me, bayan mun samu wannan unmitigated wick ɗin, zamu iya jira kasuwa ta zo wajejen. Idan ta taɓa ta yi mana reaction, so zamu iya neman trade ɗin mu. So kun ga me, gashi nan kasuwa ta yi Ta yi reacting a daidai wajejen. So bayan wannan reaction ɗin za mu iya neman trade. To kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan kasuwa tana mitigating wannan unmitigated wick ɗin, ga reaction ɗin da ta bamu nan. Sai dai kuma amma ba za mu yi gaggawar shiga trade ba saboda wannan dogon candle ɗin da ya zo. Saboda haka yanzu a daidai nan wajejen za mu jira mu saita limit order ɗin mu a daidai nan wajejen like this haka. Sannan mu jira kasuwa ta zo ta yi approaching ɗin wannan level ɗin kamar yadda kuke gani. Sannan stop loss ɗin mu should be somewhere around this place. Sannan let's see menene abin da mai price zai yi ƙoƙarin yi. It might be mun yi missing na wannan trade ɗin. So ba mu missing trade ba, kamar yadda kuke gani market ɗin ta yi reaction. So wannan shine yadda za ka yi approaching ɗin kalar wannan entries ɗin ba tare da ka yi wani wahalar da kanka ba. Menene abin da ya saka na yi amfani da wannan unmitigated wick ɗin ba wannan ba? Saboda wannan shi kaɗai ne available, ba wanda aka riga da aka yi mitigating kamar yadda kuke gani. Wannan shi yasa ma price ɗin ya reacting directly a jikin wannan unmitigated wick ɗin kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, a finally price ɗin yayi hitting mana take profit ɗin. So guys, idan wannan framework ɗin ya taimaka ma, sannan ya ƙara haska ma yadda za ka yi looking ɗin kasuwa, to please ku like na wannan bidiyon, sannan ku duba comment section ku yi comment da "True SMC". Sai mu haɗu da ku in my next video. Allah ya sa mu dace.